Bello. Ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Hausa bakwai, Hausa bakwai taku, Hausa bakwai, Hausa bakwai taku, Hausa bakwai, Hausa bakwai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Honorable Nura Lawal Ƙofar Sauri, jakadan gatarin Katsina. Duk lokacin da ka ji al'umma sun taru don su karrama wani, ana karrama wani ne don ya nuna wata bajinta ta karamci da mutunci ga su al'ummai. Hakika kwanan nan mun yi wani taro na karrama mai girma Jarman Magajin Garin Katsina, Alhaji Abdullahi Umar Ƙofar Sauri, wanda sananne ne ga dukkan al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Don ina tabbatar maka da cewa mutum ne wanda ya aikata abubuwa na alkhairi, kuma alkhairin da ya yi a baya shine ya tsinta yanzu a wannan lokaci. Al'umma, in ka kalli irin taron da aka yi, taro ne wanda aka sami wakilci daga sassa daban-daban na ƙananan hukumomin nan, hamma daga wasu mutane daga maƙwabciyarmu ta Kano. An zo an taya shi murna. Kuma wannan al'amari, al'amari ne wanda an sami nasara kala daban-daban. Da farko dai ina da imanin cewa Alhaji Abdullahi Umar Ƙofar Sauri shi kanshi bai san adadin mutanen da ya samar ma aikin yi ba. Na tabbatar maka da cewa Alhaji Abdullahi Umar Ƙofar Sauri, kama daga aikin ɗan sanda, aikin soja, aikin immigration da sauran waɗannan paramilitary ɗin, ya taka rawar gani a shekara ta 1999, 2000 up to wajen 2007, duk ya yi wannan ƙoƙari. Sannan in muka dawo a mataki na sana'o'i, akwai lokacin da a cikin shekara ta 1998, 99 zuwa 2000 ya yi creating wata ƙungiya wadda ake ce ma Ƙofar Sauri Hawker Forum, wadda dukkan al'umma shaida ne, sun ga irin rawar da wannan ƙungiya ta taka. Wannan ƙungiya amfaninta abu biyu ne zuwa uku. Amfani na farko, tana kula da maƙabartu da masallatai. Abu na biyu, tana ba da inganta ba da ruwan sha. Abu na uku, wannan ƙungiya tana ba da sana'o'i ko abin yin sana'a. To duk lokacin da mutum ya riƙa hangen nesa na yanda za ya taimaki al'umma, to shi taimakon al'umma irin wannan tsarin gwamnati take so, irin wannan tunanin gwamnati take so. Ina tabbatar maka da cewa a wannan tsarin da aka yi, karrama shi da aka yi, mai girma gwamna ya ji daɗi, ya yi alfahari da hakan. Don mai martaba sarki ma ya ji daɗi, Sarkin Daura ya ji daɗi. Dukkan yawancin hakimai da suka halarta wurin sun zo ne don nuna jin daɗinsu da sha'awarsu. Idan ka kalla, an sami baƙuncin matasa da ba za su gaza sama da mutum 2,000 ba. Wannan wuri, wuri ne wanda ka san kusan in ce har da aljanu ma wurin nan. To an taru kuma duk wanda ya zo wurin nan babu wanda aka ba kuɗi. Kowa soyayya da mutuncin da aka yi mashi baya ko aka yi ma mahaifin shi ko mahaifiyar shi shine. A irin su Alhaji Abdullahi Umar sun kawo wani tsari wanda dukkan mai tunani da hankali zai yi alfahari da wannan tsarin. A iya sani na da shi, na haɗu da shi tun shekara ta 1994, that is 1994, muke tare da shi, kuma har ila yau muna tare da shi. Amma abin da nake tabbatar maka, ni na san an rutso lokacin da tun daga safe in ya tashi bacci ƙarfe 9, yana waje yana hidimta ma al'umma, ba zai tai wajen aikin shi ba sai 11. So ba zai taso daga wurin aikin ba, in an tashi aikin yana wurin yana cigaba da hidimta ma al'umma. Wallahi al'azim sai kai 12 zuwa ƙarfe 1 na dare sannan ya taho. Wani lokaci ni ke mai faɗa in tado shi in maida shi gida. Sannan na san an rutso lokacin da har zirga-zirga zuwa Kano nake jin wahalarta. Because idan aka ce ma irin wannan yanayin ya taho na azumi, kama daga sayan gero, masara, dawa, suga, da yawa mutanenmu ba su ɗinki a lokacin. Sai dai kawai kana zanne za ka je ka anso ɗinkin sallar matarka, ka anso ɗinkin sallarka a wurin shi. Wanda da yawa mutane sun san wannan. So ka ga irin wannan karamci da mutuncin shine ita kanta gwamnati take so. Saboda hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. So maganar Allah, ya yi abubuwa na alkhairi, ya yi abubuwa na mutuntawa, na karamci.
Da wannan ne muke ƙara kira ga mutane, al'umma su taimaki ƙoƙarin wannan gwamnati tamu mai albarka, saboda wallahi tallahi billahi azim, rantsuwa ne ma baka tambaye ni ba ɗan jarida. Mai girma gwamna yana da ƙuduri da son ganin ana kyautata ma talaka. Duk abin da mai girma gwamna yake yi, yana yin shi ne don kyautata ma talaka. So kaga idan ba an samu support daga mu al'umma ba, in aka rasa kowa ya riƙe hannun shi ya ce shi gwamnati kai ka kai gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yanzu misali in ka ɗauki irin su Sadaukin Kaita, mutane ne masu karamci, masu mutunci, mutane ne masu kallon menene na kyautata ma al'umma wanda za su yi. Yaƙinin su kullum in sun kyautata gaba za su kyautata wasu. To irin wannan kiran muke ma al'ummarmu su taimaka, su riƙa shigowa suna taimaka ma ƙoƙarin gwamnati. Wannan shi ne.
To za mu so mu ji, al'ummomi da dama sukan tunanin cewa kai ka assasa wannan al'amari. Ya wannan yanayi?
To, alhamdulillah, ka san sometimes ko yawancin lokuta idan ana 'yan magana na cewa gado girman ɗa. Alhaji Abdullahi Umar, ni turbar da ya ɗora ni, turbar alkhairi ya ɗora ni. To da yawa mutane suna tunanin ni na yi, magana Allah kuma ba ni ne ba. Al'umma ne na unguwa suka kalli cancanta su mai wannan karamcin. Ni a matsayina na cikin wa'anda dattawan unguwa suka ɗauka da matasan unguwa suka ɗauka jigo, suka zo suka same ni, suka ce man ga tsarin da suka taho da shi, suna neman alhorma ta in taho da tawa gudunmuwai, in sa baki, in sa hannuna, in sa ƙarhina don a aiwatar da wannan abu. To kuma in ba mun shiga ciki ba, ƙila abin sai ya samu wata tangarɗa. Mun shigo ciki, mun gayyato al'umma kuma sun ansa kiran mu sun zo. Mun gayyato jami'an tsaro, kowa ya gani, sun ansa kiran mu sun zo. Wallahi ban iya ƙilga adadin jami'an tsaron da suka zo wajen. Da wannan damai ina ƙara miƙa godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan 'yan sanda da kuma babban kwamanda na civil defense da shugaban fararen kaya, that is DSS, da kuma shugaban vigilante. Dukkansu sun zo sun ba mu gudunmuwa, kai har da 'yan gidan yari. Duk sun zo sun ba mu gudunmuwa da motocinsu da mansu da komi don ganin an yi taron lahiya an tashi lahiya.
To a ƙarshe za mu so mu ji menene kiranka ga al'ummar jihar Katsina masu kishi a ko'ina suke dangane da manuniya da wannan abu ya nuna.
To alhamdulillah, kamar yadda na sha gaya wa mutane, kowa ya san ni, ya san kuma aƙidata, ya san halayyata. Ni magana ta Allah ina tare da wannan gwamnatin 100%. Kuma ina tabbatar ma mutane su taimaki tahiyar Malam Dikko Umar Radda. Wannan tahiya mai kyau ce, tahiya ce ta adalci, tahiya ce ta mutuntawa. Bari in gaya ma gaskiya ɗan jarida, idan da a ce dan sha'awar wani abu na mulki Malam Dikko zai zo ya yi, wallahi ba zai zo ba. Ya zo ne don kishin al'umma. To amma ka san ana cewa Allah kada ya nuna ranar yabo. Mutum ne shi wanda yanzu haka idan ka auna za ka ga cewa in ba kamar shi mai girma gwamna ba, a duk Najeriya a cikin wata 5 wane gwamna ne ka ga ya ɗauki mutum 7,000 aiki? Matsayinka na ɗan jarida sa nake babu. Wane gwamna ne ka ga a sakta ɗaya, a wannan malaman makaranta nake gaya maka, ya zo wannan security watch ɗin ya ɗau mutum 1,500, yanzu yana ƙara ƙoƙarin a ɗauki sama da mutum 3,000. Sannan kuma ina tabbatar maka akwai tsare-tsare da shirye-shirye na taimakon matasa wanda mai girma gwamna zai ɓullo da su nan ba da jimawa ba. Da izinin Allah, da izinin Allah, mutanen jihar Katsina sai sun yi alasan barka da zaɓen da Allah ya masu na mai girma gwamna. Sannan kuma su al'umma su yi koyi da irin abin da aka yi ma shi mai girma Jarman Magajin Gari. Alkhairi yayi, yanzu ya tsinci abin shi. So ina kira ga al'umma su tausaya ma gwamnati, su taimaki wannan jagoranci na mai girma gwamna, a ci gaba da hitowa muna taimakon kanmu. Wannan ko baka yi kira ba, dama Allah Subhanahu wa ta'ala ya hiɗi.
Idan muka tsaya muka kalli Alƙur'ani, ya zo mu da tsari na zakka. Zakkan nan Allah Ta'ala ya saukar da ita ne don sauƙaƙa ma al'umma. To da yawan mu yanzu abubuwan da muke yi a addinancen ma sun zama na riya, sun zama eye service. Idan mutum a gabanka ne ko kuma abin da wani za a ce wane ya kyauta ko wane wanda ba daidai ba ne ba. Ina kira ga al'umma mu riƙa taimakon kanmu, mu riƙa yawaita yi ma gwamnati addu'a, mu yawaita yi ma junanmu addu'a. Duk in kai ma wani ko shugaba ko wani mummunan addu'a, wallahi kanka za ta dawo. Amma in kai addu'a ta gari, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu lahiya da zaman lahiya. Allah Ta'ala ya sanya albarka a cikin jiharmu, a cikin ƙasarmu. Allah Ta'ala ya ƙaro arziki a cikin jiharmu da ƙasarmu.
Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.